To shine Allah maɗaukakin sarki ya ce musulmi za su samu ƙarfi su ƙwace masallacin Baitul Maqdis, su shige shi kama dakaluhu awwala marra, kamar yadda suka shige shi a lokacin Umar. Wali yutabbiru ma alau tadbira, kuma domin su musulmin su darkake duk abin da suka samu ƙarfi a kai ne darkakewa. Duk wani tsari da duk wani gini da duk wani abu na Yahudu, musulmi a lokacin za su darkake shi. To babu shakka wannan lokaci ne wanda har Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya sauko. Shugaban rundunar musulmi a lokaci shine Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Annabi ya ce yanzilu Ibnu Maryam, Annabi Isa zai sauko. Ba haihuwar shi za a sake yi ba, saukowa zai yi. Kuma ga sun tabbatar da sun ji ɗumi a sama, sun san akwai mutane sama kenan. Don haka zai sauko, hakaman yana shugaba adilan adili. A haka za a ci Yahudu. To a ɗayan ɓangaren kuma, babu shakka Yahudawan da Nasara gabanin Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya yaƙe su, za su yi aiki wanda aikin zai tabbatar da cewa su ne Yajuj da Majuj. Wanda Yajuj da Majuj da Turanci muke kira Gog and Magog. Gog and Magog, dukkanin littafan Turanci haka suke rubuta shi. To babu shakka Gog and Magog ƙabilu ne daga cikin ƙabiloli na ƙasashen yammacin Turai. Tarihi ya tabbatar da haka. Muna da shi a Encyclopedia Britannica. Encyclopedia Britannica. Cewa babu shakka Yajuju da Majuju ɗin nan ƙabilu ne biyu daga cikin tsofaffin ƙabilolin da suke zaune a cikin ƙasashen yammacin Turai. Yajuj su ne mutanen da ke gabascin ƙasashen Turai, waɗanda sun ka haɗa da ƙasashen Rasha. Mun san Rasha ko? Da kuma ƙasashen da suke above Arctic Circle, ƙasashe ne masu yawan zubar ƙanƙara. Dukkan waɗannan ƙasashen mutanen da ke zaune a gurin ga tarihinsu su ake kira Yajuj. Majuj kuma mutane ne waɗanda suke zaune a ƙasashen Germany, Western Germany, ƙasar France, ƙasar Britain wato Ingila, sa'an nan da ƙasar America. Mutanen da suke zaune a nan ga tarihi abinda ake kiransu Majuj, su ne Magog. Asalin sunan Yajuj Majuj ne, sai suka canza sunan, su Yajuj sai suka kira kansu da suna Slavonics. Slavonics. Tafiya ta yi tafiya, suka sake canza ma kansu suna suka koma Anglo-Saxons. Suka sake canza suna suka koma Capitalist. Su ne capitalist na yau. Su kuma Majuj suka canza suna a tashin farko suka koma Teutonics. A tashi na biyu kuma da aka gano su da Teutonics ɗin sai suka koma Russians. Daga Russians sai suka koma Communist. Su ake kira Communist. Wannan yana cikin Encyclopedia Britannica. Ba wani musulmi ya rubuta ba, su suka rubuta ma kansu. Haka ma Bible idan aka ɗauko ya kire su da wannan sunan. Bible Book of Ezekiel chapter 39 verse 1 to 2. Yajuju da Majuju su ne ƙabilun da ainihin suke zaune a ƙasashen Turai. Book of Ezekiel kuma chapter 38 verse 1 to 4. Ita ma ta kire su da wannan sunan. Sannan a Ingila ma akwai duwar wasu yanzu haka guda biyu na tarihi waɗanda ake kira Gog and Magog. Dutse guda suna ne Yajuju, dutse guda kuma sunan shi Majuj. Sa'an nan a tarihi kuma akwai ginar da Annabi Zulkarnain ya gina ko? Inna Yajuja wa Majuja mufsiduna fil ardi ko? Mun san kissar a cikin Alkur'ani, wadda Annabi Zulkarnain ya gina ma wasu mutane wata gina wadda za ta zan shinge tsakaninsu da Yajuj da Majuj. Wagga gina yau an gano inda take. Na faɗa muku tsawon ginar, na faɗa muku kaurin ginar, ko ba haka yake ba?
Da tsawonta da faɗinta da hayinta sama duka na faɗi shi. To ina ginan take? Sai aka ga ginan tana tsakanin wasu ƙasashe ne na Larabawa da yanki na ƙasashen Turai. Da ka tsallake ginan, duk inda za ka tafi Turai ne ka yi. Ita ce ginar da Annabi Zulkarnain ne wadda ke tsakanin Yajuju da Majuj da sauran al'umma. Wanda babu shakka suna daga cikin ya Adam. Ko manzon Allah ya ce kada ku yi zaton Yajuju da Majuju wasu ne. Hadisi na a Sahihul Bukhari, a sahhu kutubil musannafa. Ya ce Yajuju da Majuju ya Adam ne. Yana a mujallad na 13 na littafin Fathul Bari na Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajirin al-Asqalani, ya ce Yajuju wa Majuj min waladi Adam, ‘yan Adam ne. Imamun Nawawi a cikin Fatawi ya ce Yajuju wa Majuj min waladi Adam, shi ma ce ‘yan Adam ne. Ya ce mina Turk, a Ibn Hajarin ya ce mina Turk, ya ce suna cikin Turawa. Idan suka ce Turkawa, suna nufin Turawa. Wallahi malamai ne sun fi shekara 800 da mutuwa suka ce Yajuju Majuju Turawa ne, ba ƙirƙirwa ne ba. Bugu da ƙari, akwai malamai da yawa waɗanda suka yi irin wannan maganar, su Alhafiz Ibn Kasir sun tabbatar da cewa Yajuju Majuju, kamar yadda manzon Allah ya tabbatar, ‘yan Adam ne, sannan ko cikin ‘yan Adam cikin Turawa suke. Manzon Allah ya ba da siffofin Yajuju da Majuju guda tara, waɗanda dukkaninsu kuma Turawan nan wallahi sun cika su. Ba Yajuju da Majuju ba, Dajjal ma, wannan sharrul ga'ib yantazar. Manzon Allah ya ba da siffofin shi. Idan ka tara hadisai ga baki ɗaya, Dajjal yana da siffofi 17. Manzon Allah ya karantar da su, dukkanin siffofin nan Turawan nan sun cika su. Don haka muka tabbatar lalle babu ko shakka Dajjal ma a cikinsu yake. Yanzu waɗannan da suke rayuwa a yau mataimaka ne gare shi, waɗanda suke gina foundation ne, suna gina misa harsashe ne inda zai zo ya ci gaba da gini. Mai imani za a samu wani takadari guda mai ido ɗaya ɗin zai zo, wanda su ma kansu ai ido ɗayan ke gare su ko? Shi duk da yake anatomical eyes nashi, idanuwa ne waɗannan biyu da yake gani, guda yake gani da ita, guda ko bai gani da ita, shi haka ne. To amma su suna da siffa mai karantar da haka. Menene nufin wannan? Malamai suka ce duk wanda ke dubin duniya ido ɗaya ke gare shi, wanda ke dubin duniya ya dubi lahira ido biyu ke gare shi. Don haka a nan an san da cewa suna da ido ɗaya. Sannan menene symbol nasu? Alamar su, alamar ƙungiyar su bajenta shine ido ɗaya. Sun yi waƙe-waƙe akan ido ɗaya, kuma a hoton kuɗaɗe da dama na duniya akwai idon ɗaya. Manzon Allah ya ce idan Dajjal ya zo, manyan mabiyan shi mata ne da ƙananan yara. Su wane ne yau suke biye da Yahudawa sau da ƙafa? Mata da ƙananan yara. Ko ba haka yake ba? Dajjal zai hori sama ta zubo da ruwa, ta zubo, ya ce ta ɗauke ruwa kuma ta ɗauki. Ga suna suna amfani da wani silver compound su jefa shi cikin sararin samaniya, ya daskare hadari, ya kai shi wani wuri ya zubo da ruwa. Sa'an Allah ya ba su ilimi na meteorology ko wanda suke gane gobe ana iya ruwa ko ba a ruwa. Duk da yake wani lokaci sukan yi ƙarya. Wani dokta ko kuma mu ce Professor Zindani yake ba da labari. Ya ce a wata ƙasa cikin ƙasashen Larabawa wadda ba a ruwa, sai a yi shekaru ba a yi ruwa ba. Turawan suka zo suka ce suna iya musu ruwan sama. Aka ce to lalle shirye suke su kuma su kashe ko nawa ne. Suka ce akwai kuɗi fa, suka ce ko nawa ne. Zai kai 1/3 na bajet ɗinku, suka ce mu yadda za mu ware. Sai suka yi aune aune, suka yi buge buge, suka ce hayya bai taɓa yiwa ai sun gane ko ina suna iya ruwa sai garin kaɗai bai yiwa. Yanayin garin saboda kaza da kaza da kaza bai yiwa. Nan take don kada a sake wani bincike suka kwashe kayansu suka yi ta tafiya. Ko sati ba su yi da ɗaga ba sai ga ruwa suna saukowa. Allah ya sauko da natural rain, ruwan sama daga gare shi. Wallahi sai da wasu gidaje suka kama rushewa saboda ambaliya. To wasu lokuta Maƙaryatan tsiya ne. To amma dai a wasu ƙasashe cikin South America da kuma North America inda ba a samun ruwa, babu shakka sun yi amfani da wasu sanadarai sun harba su a cikin saman ruwa sun zubo wani guri. Manzon Allah ya ce kajinsu sun fi kajinku girma, shanunsu sun fi naku girma, shi Dajjal fa. Shanunsu Dajjal sun fi shanun lokacin annabi girma. Ga waɗanga sabbin breed nan ko? Hybrid. Ko ba haka yake ba? Ya ce hantsa su cike take da madara. Kamar annabi na raye a yau. Annabi ya ce Dajjal kuma tsaye yake wuri guda zai magana amma kowa zai ji. Ga midiya nan sun mallake ta, su yi magana a wuri guda kowa ya ji. Yau idan shugabansu ya yi magana, in ka je Ghana sai ka ji ana tattauna, aiwa ne ya ce kaza. Ka je China ka ji ana tattauna ta ko? Ka shiga Peru cikin South America ka ji ana tattauna ta. Ka shiga Alaska cikin North America ka ji ana tattauna ta. Ka faɗa Russia ka ji ana ko ina ka ji ta kai. Cikin ɗan lokaci kaɗan ko ina maganarsu tana kai. Manzon Allah ya ce zai kashe mu kuma zai raya. Ya zo ya cimma gawa ya tadda ita. Sai wasu su yi imani su ce yanzu kan sun yarda shi ya Allah. Ga gawawwaki nan yanzu sun aje. Akwai mutanen da suka mutu. Wallahi na san sunan wasu da dama daga cikinsu. Waɗanda sun mutu, gawarsu tana can an sa mata magani an aje. Technology na nan ana so a faɗaɗa ya kai lokacin da za a tayar da gawawwaki, sai a tayar da waɗannan mutanen. To za a cimma wannan technology ka, amma lokacin da shi uban Dajjal ɗin ya zo, shi zai zo da wannan technology ya tayar da su. Daga nan sai su ce to ai cikin Qur'ani an ce babu mai halitta sai Allah, ba mai tayar da matacce sai Allah, to ai ga wani na ya tashi, ga wani na ya tadda wasu, don haka Qur'anin ma dai is local. Sai su watsar da Qur'ani su bi shi. Annabi ya ce zai zo da wuta da aljanna. Kwas shiga wutar shi ita ce aljanna a wurin Allah, kwas shiga aljanna shi ita ce wuta a wurin Allah. Ku kalli abin da suke yi. Ya ce zai yaƙi mutane ya yi ta kashin su, sannan kuma sai ya biyo su yana kawo musu burodi. Annabi ya ce dutse gare shi na burodi, jabalun min al-khubzi, mountain gare shi na burodi, suna can tsibi tsibi, sto sto na burodi, shine cake ko ana jeho musu idan wayannan refugees ‘yan gudun hijira ana jajjefa musu. Manzo Allah ya ce zai kuma kama kashin wasu mutane su gudu su ɓoye cikin duwar wasu, yana narka musu wuta. Sannan zai amfani da makamai waɗanda duniya ba ta taɓa ɗauka ba. Darma ce yake harbawa. Ya ma'asharal jinni wal insi in istata'u an tanfudu min
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ma'asharal jinni wal ins, ya ku jama'a ta aljanu da mutane, in istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ard. In kun samu dama na ku yi tafiya cikin sassan sammai da ƙasa, ku ratsa a cikinsu, ya ce fanfuzu, ku ratsa ɗin. Duk da yake wasu malamai sun ce ainihin kiyama za a yi haka, tabbas za a yi haka, to ko a duniya akwai wannan. Dama manzo Allah ya ce utitu bi jawami'il kalim. An bani zance ƙwara ɗaya amma ma'ana gare shi mai faɗi, yakan fassaru a fassara ta lahira kuma ya fassaru a duniya. Yakan fassaru a jiya ya fassaru a yau kuma ya fassaru ga abin da ke faruwa gobe. Ya ce to in kun samu dama ce fanfuzu ku ratsa, ya ce la tanfuzu na ba ku iya ratsa sama ba ku iya ratsa ƙasa illa bi sultan, sai da abin da ake kira sultan, shine technology wanda kuke iya ratsawa da shi. To idan an ratsa saman, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi yursalu alaihim.
يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku al'umman musulmi, yursalu alaikum ko? Yursalu alaikum ko? Shuwazun Min narin wa nuhasun, za a riƙa aikowa gare ku wata yula ta wuta cikin sama, an shiga cikin sama da jirage, za a riƙa aiko muku yula ta wuta, wa nuhasun, da kuma darma. Ya ce latan tasirani, ba a baku nasara, ba mai taimakonku. Ya yake? Falatan tasiran. Idan an aiko muku su kuma, to ba a taimakonku, za a ƙyale ku su ta kashin ku. Kaga wannan darma da kake gani da kuma wuta, wannan atomic bomb, nuclear bomb, wuta ce, domin ku kwara ɗaya gram guda nashi yana samar da zafin wuta wadda tirela ɗaiɗaiɗai har tirela 50,000 ta gawai ba ta samarwa. Nuclear reaction ne ke faruwa, abin da ke faruwa cikin rana shine ke faruwa cikin shi, shine ake aiko muku. Yace kuma falatan tasiran, ba a taimakon ku, haka za ku zauna ana ta gana muku azaba, a halba da darma kuma a sako muku wuta. To haka Dajjal zai rayu a cikin al'umma. Duka siffofin shi da annabi ya bayar, wallahi sun tabbatu ga waɗannan mutanen. A wani gidan talabijin ne da kuma jarida suke faɗin yau suna da tattali na makaman yaƙi da wata guba da ake kira TNT, trinitrotoluene, TNT, wadda kowane ɗan adam in an lissafa suna da guban nan wadda za ta kai ta ton 10 ta wannan guba wadda suka mai tattali. Kowane ɗan adam suna da ton 10 wadda suka yi mishi tattali. Mu kalli yanayinsu. To babu shakka annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu cewa cikinsu nan zai fito. Duk da yake wasu malamai na cewa akwai siffar Dajjal wadda bata tabbatu ga Turawa ba, saboda annabi ya ce Dajjal zai fito minal mashriqi, ta gabas, su kuma Turawa yamma suke. Ya aka ce ai zai fito minal mashriqi a ƙasar Isra'ila kenan. An fahimta? Bi ma'ana ba Yahude ne. Yahudawa mutanen gabas ne, ko ba Isra'ila suke ba? Isra'ila kuma tana cikin Middle East. Don haka zai fito ne cikin wannan rikicin, zai fito ne cikin tsatson waɗanda suke so a tabbatar musu da wannan land, Greatest Israel. Don haka har yau da siffofi 17 na Dajjal, babu shakka waɗannan mutane sun cika su. Shi yasa wallahi biye su yake da matuƙar hatsari, sai an yi taka tsantsan cikin al'amuransu. Shi yasa a cikin kowane yini in dai kana sallah, sai ka nemi tsari daga gare su sau 17. A kowace fatiha sai ka nemi tsari, raka'a 17 kake yi a yini. Amma ya kai can mu da yawa daga cikinmu yanzu suke ba mu shawa, da yawa daga cikinmu yau suke burge mu, da yawa daga cikinmu na mutum ko dabba. Yana cikin tafsirai, yana cikin littattafai na Garibul Qur'an, kamar Garibul Qur'an na Imamul Busti, yana cikin Garibul Hadis kamar An-Nihaya fi Garibul Hadis na Ibn al-Asir, yana cikin littattafan luga irin su Lisanul Arab da su Tajul Arus da makamantansu, duka yana ciki. Ba bakon abu ba ne cewa dabba har ɗan adam yana ciki, animals. To sai dai bambancin ɗan adam da sauran dabbobi shine hankali. To idan hankali ya gushe ma ɗan adam fa, kaga ya zama daidai da su. To mutane ne waɗanda hankali zai gushe gare su, za su riƙa rayuwa rayuwa irin ta dabbobi. Dabbobi suke rayuwa kara zube, ɗa ma sai zo ya barbaran uwa teko. To yau ka je Turai ka gani irin abin da ke faruwa, ka karanta jaridu na Turai daban-daban, ka ga irin abubuwan da ake faɗi, wani abin kunya wanda wallahi ko a dabbobi dai wani abu sai mummunar dabba, sai bunsuru ko? Amma ko a dabbobi wasu suna jin kunya wannan abin, amma za ka ga mutane na yi. A ƙasar Spain, ƙasar France, har wani buki aka yi ma na wasu mata waɗanda suke tafiya tsirara. Sun cire tufafi ga baki ɗaya, daga ita da takalmanta sai jikka ta rataye, tana tafiya ana taɓi ana kuwa. Wannan ba dabbanci ba ne? Sannan ka dubi askin mutanen, Za ka ga mutum ya yi aski yana ƙoƙarin siffantawa da kuma kamanta kai ne da wata dabba. Ka dibi suturan wani, za ka ga daga dubin shi ya yi kama da wata dabba. Ka dubi ɗumin wani, daga jin yadda yake ɗumi ka san wata dabba ce yake kwaikwayo. Sannan ka dubi rayuwar wani, za ka ga rayuwar wata dabba ce yake kwaikwayo. Yau Allah ya maishe shi baya. Ɗan Adam da Allah ya karamta, ya ce mala'iku su yi sujuda ga Annabi Adam. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Fa idza nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. To amma yau sai gashi ɗan Adam ya lalace, kwaikwayon dabbobi yake yi. Wannan ita ce dabbatul ardi, wadda dabba ga kuma za ta riƙa sama kowane kafuri alamar kafuri ai bayyanu. Duk wanda ka gani da wannan shigar, mafi yawancin su waɗanne iri ne? Arna ne. Yau yayin accident, in ka tashi ka ga mota ta faɗi da mai irin wannan siffar, a ina za ka kai shi? Sai ka kai shi a makabarta arna ko? Saboda bai da wata alama ta musulunci. To ka dibi samarin musulmi. To wallahi ba ku a ƙasashenmu ba, je ƙasashen Larabawa ka gani, can musiban tafi yawa. Wallahi a ƙasashen Larabawa musibin suka fi yawa irin wannan. Annabi ya ce yare ne waɗanda za su tashi daga ci sai sha sai wasanni. Ya ce sai Allah ya shafe su su koma aladai da kuma birai. Birai in ka ga siffar askin wani da suturar shi, kai kasan biri ne. Alade ko babu kishi, shi zai kira kanwashi ko yaye shi ya gama ta da boyfriend nata su wuce, shi kuma ya ja tashi ya wuce. A hotel ɗaya ma ɗaki ɗaya sai su zauna, ana zina da ‘yar uwar shi nan, shi kuma yana zina da ‘yar uwar wani nan, ba su damu ba. Ba haka suke ba a can? Shi yasa ake kiransu beast. Menene beast? Ba ku san fasarar beast ba? Babu shakka kun san abin da ake nufi. Wace dabba ake kira haka nan? Ya subhanallah. Ku ne fa ‘yan boko. To ku je ku bincika, in kun gano za ku gane abin da ake nufi. Ashe dabba ce, amma ko mutum ya ɗauka sunan ya samu kanshi. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye.